أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tsutsa. Ya zo a littafin Ibn Sirina cewa ganin tsutsa a mafarki ɗaya mace ne. Idan kuma a cikin mafarkin mai mafarki ya ga tsutsan ne a cikin cikinsa, to wannan yana nuni ne da ‘'ya'yayensa wanda za su ci dukiyarsa ko kuma suke kan cin dukiyarsa. Amma idan mai mafarki ya ga tsutsa suna fita daga jikinsa, wato daga ainihin jikinsa ko daga cikin cikinsa, wannan yana nuni ne da nisantarsa ga wasu mutane wanda suke ashararai ne, ko dai a ce shaiɗanun mutane. Sannan zai samu tsira da tsarki da ɗaukaka sanadiyyar nisantarsa ga mutanen nan. Sannan tsutsa a mafarki yakan iya zama wani maƙiyi ne makusanci. Hakan yana nufi zai iya kasancewa daga cikin iyalansa ko kuma ‘'yan uwansa. Har ila yau dai, idan mai mafarki ya ga ya tara tsutsotsi masu yawa, wannan yana nuni da zai tara ‘'ya'yaye masu yawa. Idan kuma mutum sai ya mafarki ya ga tsutsa ko tsutsotsi suna nisantarsa, ba sa zuwa kusa da shi, ba sa son ya matso kusa da su, hakan yana nufin yana ciyar da ‘'ya'yayensa da wata dukiya wanda ba nasa ba ne, wato ba na halas ba ne. Amma kuma fitar tsutsa a jikin gwauro wanda bai da aure ko gwauruwa, wannan kuma samun aure ne ko kusantar lokacin aure insha Allahu. Idan kuma mai mafarki ya ga tsutsa na shiga cikin jikinsa, hakan na nuni da zai tara dukiya masu yawa. A sashin malamai magabata dai masu fassarar mafarki, su kuma suka ce ainihin wannan gaba ne da ainihin rigingimu wanda mai mafarki yake ko kuma zai shiga cikinsu. Suka ce amma duk da haka, hakan ya danganta da yanayin bigire na jikinsa wanda tsutsotsin suka shiga. A nan Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin tsutsa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.